To a ji tsoron Allah, yani a ji tsoron Allah mutum wato a ji tsoron Allah.
Amma ma aka makallahu.
Na'am.
In ya je ga masa ai kuma wani tashi hankali.
A ƙwarai.
Gara da ya tuba.
Ba kowane haƙƙi ne ake neman tahalluli daga wajen mai haƙƙi ba. Kuma wannan ai haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah ne, alal misali wanda yayi zina da mace mai aure, in aka zartar masa da haddi ba a biyan shi wanda ya auren wata diya akan cewa ya shiga cikin haƙƙinsa. Saboda haka babu wani haƙƙi nasa wanda ya rataye da shi. Wannan zai tuba tsakaninsa da Allah. Kuma a ji tsoron Allah akan irin wannan. Da shi ne fa ya mutu fa. Da shi ne ya mutu fa a cikin irin wannan halin bai tuba ba. Kuma ita da ta mutu a cikin wannan hali bata tuba da ya za ta haɗu da Allah? Haka mu ji tsoron Allah. Sha'anin Allah abun tsoro ne. Mutuwa ba ta da notice. Mutuwa ba ta da notice. Samari suna mutuwa, budurwai suna mutuwa, ƙananan yara suna mutuwa, tsofaffi suna mutuwa. Saboda haka mutum ya tanadin haɗuwarsa da Allah lafiya. Allah kiyashe mu. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wannan oh, ta waye? Lokaci ya ƙure, minti 10, minti 20 muka gobe insha Allah. Na'am, wai to wai tambaya ce akan bashin da ake bayarwa na bankin noma, Bank of Agri. To duk bashi wanda yake akwai interest haramun ne. Saboda haka su ma bankin noma muna kiransu da su yi ƙoƙari su fitar da tsari na bankin na tsarin shari'ar musulunci kamar yadda bankin masana'antu ya yi, Bank of Industry, kamar yadda Federal Mortgage Bank suke ƙoƙarin yi, kamar yadda Nexim suke yi, kamar yadda Credit Guarantee Corporation su ma suke ƙoƙarin yi, su ma Bank of Agriculture su ƙoƙarin yi. Da MD ɗin a gabanin nan wanda muke mata sallah yanzu surukarsa ce, Malam Alwan Hassan, sun yi ƙoƙari su yi wannan. To amma har ya gama lokacinsa ba a samu an yi ba. Saboda haka yanzu dama ce, kuma alhamdulillahi wato bankunan hatta ma waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin waɗanda ba musulmi ba suna ƙoƙari su fitar da wannan don sun ga amfanin a shi tsarin bankin musuluncin, domin mutane da dama ƙin karɓan bashin suke yi. Akwai wani mutum Bakatsine mai noma, babban mai noma ne. Bankin noma ya ce ya shirya masa bashi na miliyan 500 ta wancan lokacin. Miliyan 500 ta wancan lokacin. Tun a zamanin mulkin shugaba Buhari, Allah ya ji kansa, shekaru hudunsa na farko, tun a lokacin aka yi wannan. Amma ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce ba zai karɓa ba in dai akwai interest. Saboda mahaifinsa ya masa wasiya kafin ya mutu cewa kada ya taɓa mu'amala da banki. Saboda haka ya ce ba zai karɓa ba. Abu ne wanda zai bunƙasa harkarsa. Amma ya yarda da cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Na'am, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب.
Kafin nan Al-rahman. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya, da mun sanya shi alqur'ani azzikr din da Allah ya ambata, da Allah ya ce da mun sanya shi a ajamiyan, wato a baubawa, wato mai bebanci, mai baubanci, wato wanda yake ba balarabe ba. Abinda ake nufi da al'ajami shine wanda yake, wato al'ajami shine wanda yake bai iya larabci ba, al'ajami kuma wanda yake ba balarabe ba. Akwai al'ajami, akwai al'ajami. Al'ajami gobawa, wanda ba balarabe ba, ko ya iya larabci, ko mai iya larabcinsa, kamar Sibawaihi. Kaga Sibawaihi mutumin Farisa ne, amma gashi littafinsa shine asali na ilimin nahau, alkitab, amma ajami ne, ba arabi ba ne.
Gwaranci kenan.
Na'am.
Gwaranci kenan.
Gwaranci kenan, ai shine a wajen mu Hausa za mu ce gwaranci, baubawa dai ake cewa, wato wanda yake ba mai iya wanda yake ba balarabe ba shine al'ajami. To amma nan Allah ta'ala cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da mun sanya shi ya zama to qur'ani ba balarabe ba, wato ba wanda yake mai fasaha ba, ba a larabci wanda yake mai fasaha ba. Al'ajami shine wanda bai iya tsarin bawa, ba balarabe ba. Laqalu laula fussilat ayatu, da za su ce to yaya ba a bayyana ayoyin nasa ba, yaya ba a fayyace su ba. A ajamiyun, a ce littafi gobawa, wa arabi, kuma waɗanda aka saukan ma da littafin, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya, littafi da aka fayyace ayoyi, da za su ce ya shi zamanto balarabe. To kuma da yake ba maƙasudinsu shine sanin alƙur'anin ba, ba bayanin suke nema ba, hanyar suka da odarsu akan Hausawa, sun yi musu mulkin mallaka, sai ka ce su Hausawan ba musulmi ba ne, mallakar su aka yi, sai ka ce kuma su ba su shiga cikin jihadin da aka yi ba. To almuhim, suna nan suna nan suna nuna kan cewar su masu neman tabbatar da izzar Hausa ne da Hausawa. Ku biyo mu ku gani nan gaba ba da kaɗan ba da daɗewa ba, tunda abin nasu yawanci 'yan mishan ne akan wannan al'amarin, 'yan mishan ne suke shirya wannan al'amarin. A hankali za ku ji suna cewa ai bai ma kamata ma a ce a rinka karatun Alkur'ani sai da Larabci ba, a karanta da Hausa mana, a karanta Alkur'ani da Hausa, kowane yare ya zamanto kan cewa sun san ba mulkin mallaka aka yi musu ba, ba ana Bible na Hausa ba, kuma a coci ana karatun Bible da Hausa, ai waƙe-waƙensu da Hausa. To Alkur'ani ma yanda ake rera shi a masallatai da Larabci, a zo a rera shi da Hausa.
Ya za a kira?
Za su
Ya za a yi to a yi shi da Hausa?
Suna za su yi, za su faɗa kuma ku saboda haka wannan abu ne wanda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a farko, ɗaya daga cikin abin da kafirai suke faɗa don suka ga Alkur'ani. To Allah ta'ala sai ya ce ya musu raddi bayan ya ƙunshi wato shi kansa faɗan wannan ma ya isa ya nuna kan cewar wato ba neman gaskiya ake ba, ta'annutanci ne, wato a taurin kai ne kawai da tsageranci da ake yi ma Allah da manzansa da ayoyinsa. To sai Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, ce ne shi Alqur'ani shiriya ne da waraka ga waɗanda suka yi imani. Sai aka fara ƙaddamar da su, ba a ce qul huwa hudan wa shifa'un lil ladina amanu ba, sai aka ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi Alqur'ani ga waɗanda suka yi imani shiriya ne, ba a ce duhu ne a idanunsu ba, domin yayin da ya zamanto idanun sun zamanto cikin duhu, to gabaki ɗayan jikinsu yana cikin duhu, wato ya sun makance saboda Alƙur'anin da suka ƙi karɓan haskensa, sai suka dawwama cikin duhu, duhu akan duhu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ammal ladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun.
Amma waɗanda yake akwai cuta a cikin zukatansu, sai ya ƙara musu dauɗa akan dauɗansu. Dauɗar farko ita ce ta kafirci, sannan ya ƙara musu dauɗar inkarin Alƙur'ani yayin da suka ji shi. Shi yasa shi wa'azi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Kana gargaɗi ne ga wanda yake ya bi Alƙur'ani, a shirye yake ya bi shi, kuma ya ji tsoron Allah ar-Rahman a ɓoye. To wannan shine wanda kake masa gargaɗi. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Kana gargaɗi ne ga waɗanda suke tsoron ubangijinsu a ɓoye kuma suke tsayar da sallah. Saboda haka waɗansu zaka ga an karanta musu Alƙur'ani sai su ce ma za qala anifa, me ake faɗa ne? Allah ya ce wa ammal ladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. A'a, ba ita ta suratu Muhammad nake ma.
وزادتهم رجسا على رجسهم.
Wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min indaka qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين آمنوا زاد والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. To ka gani, Qur'anin ne guda ɗaya, amma ga yanda suke wajen ji, suka ƙi saukar su, suka ƙi ba su masauki, suka ƙi ba su abinci. Sai uban gidan gabaki ɗaya sai kunama ta harbe shi, sai zazzaɓi nan da nan, yana nema ya mutu. Sai suka je wajensu suka ce akwai mai tawaida a cikinku, wato akwai mai yin tofi na magani? Sai ɗaya daga cikinsu, shi Abu Sa'id ɗin ne, sai ya ce eh, akwai. Suka ce to gashi shugabanmu ya ga abin da ya same shi, ku zo ku yi masa tawaida. Sai ya ce suka ce to sai me za ku ba mu? Suka ce ku yi masa tawaida, in ya gama za mu ba ku garke guda na awaki. Sai ya je ya masa tofi da Fatiha sau bakwai, sai gashi ya miƙe kamar an cire shi daga cikin dabaibayi. Sai suka ba su garke guda. Sai ya ce wa ma adraka annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa ita Fatiha tawaida ce? Ya ce ku ci, ni ma ku bani nawa kasan. To kaga wannan shahid ne na zahiri hatta ga wanda ma ba su yi imani ba. Wanda ma ba su yi imani ba, in aka yi musu addu'a da Alkur'ani za su amfana, sai ya warkar da su. Kamar su wannan wanda Abu Sa'id ya masa addu'a ɗin da Alkur'ani kuma ya warke, kuma ya warke. Saboda haka cewar shi waraka ne ga wanda suka yi imani, ai waraka mai gamewa ta zahiri da baɗini, wanda take wannan ta keɓanta ga muminai. Kamar yadda kuma Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Isra wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, ga muminai. To sannan Allah ta'ala ya ce wa laqad atina Musa, ya ce ulaika yunaduna min makanin ba'id. Su waɗannan, wato waɗanda suka kafirta, ana kiransu daga waje mai nisa, wato misalin su kamar wanda ake kira ne daga waje mai nisa wanda da wuya ya ji kira. Wato ma'ana waɗannan ba za su ji kira ba, domin suna waje manisanci daga shi. Irin kukan kiran dabba ɗin nan, yana ɗaukaka murya wajen kiran dabbarsa, ba za ka san abin da yake faɗa ba. Ko kamar in ana wanda yake kora jaki, na raƙuma sun fi sautin nasu, shi yasa aka kira su alfaddadin, masu yawan sowa da ɗaga murya. To kamar kafirai kamar haka suke, ana kwara, ana yi musu kwarmatan kira, amma ana kiran wanda yake mala baya jin komai illa du'a'an wa nida'a, sai kira da sowa kawai yake. Abin da yake ji kenan, ya ji dai kawai kamar irin kwafar mai kiwon raƙuma haka yake ji, amma ba sa fahimtar komai. Wato Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba sa imani su kamar waɗanda ake kira ne da abin da ba sa fahimta. Saboda haka ba kar ma ka tada hankalinka in ba su bi ka ba, domin ba sa fahimta. Za ka damu ne da wanda yake sauraro, sauraro wanda yake na fahimta. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai ma'ana ta biyu da aka ambata, shine cewar Wanda Ad-Dhahhak ibn Muzahim ya fassara shi da shi cewar wannan rana alkiyama ne, wato rana alkiyama, wato a tona musu asiri, wato wannan rana alkiyama ne. Duk ma'anar biyu ta nuna wato a aibata abin da mushrikai suke a ciki da kuma rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba faqtulifa fi. Wallahi tabbas mun ba mu Annabi Musa littafi, sai aka yi saɓani a cikinsa. Wato dan an yi saɓani a wajen karɓan saƙonka, ka kwantar da hankalinka ya Rasulallah, Musa ma mun ba shi littafi, ma'ana shi ma manzo ne na Allah, tabbatar da manzancin Annabi Musa. Sai aka yi saɓani a kai. Saɓanin da aka yi tsakaninsu bayan fa an ba su littafin ne sannan suka yi saɓani a kan littafin. To shi kuwa musulmi a shi kuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi saɓani kafirai ne da ba su yadda ba na Quraysh da na ahlul kitab, amma muminai su ba su yi saɓani akan littafin ba a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yayin da aka soma saɓani akan ƙira'a ya gargaɗe su gargaɗi mai tsanani, ya ce ba abin da ya halakar da wanda suka gabace ku illa saɓaninsu da suka yi akan littafi. Yayin da Sayyidina Umar ya ji wani ya karanta Alƙur'ani saɓanin yanda ya ji karatun a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cikume shi ya kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce karanta, ya karanta, ya ce ma Umar karanta, ya karanta, ya ce duk haka aka saukar da shi. Alƙur'ani an saukar da shi akan haruffa bakwai, sannan ya gargaɗe su akan saɓani a cikin littafi. Saboda haka a zamaninsa ba a yi ba, amma saɓanin da aka yi wato tsakanin musulmi ba a yi ba, sai saɓanin da kafirai suka yi na inkari. To dan sun yi, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Musa ma mun bashi littafi sai aka yi saɓani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan rarrashi kansa da tuna abin da ya samu annabawa, kamar yanda yayi rabo na ganima, wani ya zo ya ce masa ya Muhammad ittaqillah, ya ce ya kira shi da sunansa, ya ce ka ji tsoron Allah, wannan saɓan ba a nufi zatin, ba a nufi yarda Allah da shi ba. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, fuskarsa hai ta yi ja saboda alamar harzuka na ɓacin rai. Har Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ƙyale ni in sare wuyan wannan munafiki. Sannan ya ce miskini kai, waye zai adalci idan ban yi adalci ba? Yanzu wanda yake mai al'arshi ya amince mun, ku ba za ku amince mun ba. Sannan ya ce rahimallahu akhi Musa, Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, an cutar da shi da abin da ya fi wannan amma yayi haƙuri. Saboda haka kaga haka yake rarrashin kansa da abin da ya samu annabawa. To shi yasa ake karanta wato darussan magabata da rayuwar al'ummomin da suka gabata don ai koyi a samu makarimul akhlaq. Akwai wani da nake ba da kissarsa, wani abokinmu mai zafin zuciya, lokacin muna samari an karanta mana kitabu sabr a cikin Riyadus Salihin. Wataran shi ba isa a taba shi ya ƙyale ba. Wataran ya zo zai tsallaka titi, sai wani yana ɗauke da kwalaye na sabulai ya buga masa a fuskarsa, kuma yana riƙe da kaya shi a hannunsa. Kafin ka ce meye, fuskarsa ta kumbura. Ya tuno yanda yake da, ya san cewa da yanda yake da ne, da yanzu ya haɗa masa jini da majina. Amma sai ya rinka tuno da kitabu sabr, yana tuno da darussan kitabu sabr, ya haɗiye fushin nan, ya yi haƙuri. Ce to kaga wannan ita ce tarbiyyar musulunci, haka take. Shi yasa Allah yake rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, maqsudi mu ma mi koyi. To sannan Allah ta'ala ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbik, da ba dan kalma wadda ta riga ba daga Ubangijinka, laqudiya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu, shine a halakar da kafiran nan yayin da suka saba maka, suka ƙi karɓar saƙonka. Domin ya bayyana cewa bayan bayanin Alƙur'ani, duk irin abubuwan da suka zo suka faɗa, bayan ya bayyana Allah ya yi masa kirari cewa littafi ne mabuwayi, kuma sun gani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, amma duk da haka suka cije akan kafirci, sai ma cewa suke yi ya ba a mayar da shi ya zamanto Qur'ani da wani yaren ba gabaki ɗaya, ba kawai da Larabci ba.
Da ike abin nasu ba nema suke su sai shiriya ba. To bayan wannan kaga hujja ta bayyana a kansu kan cewa su masu inkari ne. To da ba dan kalmar Allah da ta gabata ba, da an halakar da su. Amma kalmar Allah ta gabata cewa ba zai game su da uquba da za ta tumɓuke su gabaki ɗaya ba, kamar yadda ya yi ma mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hud da sauran al'ummomi da suka gabata. Bal zai bar musu ƙofar tuba a buɗe, domin waɗansu waɗanda suka zamanto makangara sai ya zamanto daga baya sun zo sun zamanto manya a cikin addini, kamar Amr bin al-As. Shi aka tura ambasada ya ƙwato musulmi da suka yi hijira, aka ba su mafaka a Habasha. Amma gashi Amr bin al-As ya zamanto cikin kwamandodin addinin musulunci. Da shi aka buɗe Farisa, da shi aka buɗe Rum, da kuma irin su Abu Sufyan ga su. To ita ce kalmar da ta gabata daga Ubangijinka. Sannan ya ce wa innahum lafi shakkin minhu murib, amma su haƙiƙa suna cikin shakka mai sanya kokonto a cikin Alƙur'ani. Wato suna cikin shakka daga Alƙur'ani, shakka wadda take sanya kokonto, ai wato shakka ce aka ƙarfafa ta da kanta, wato suna cikin shakka mai shakka. Wannan uslubi ne na Alƙur'ani kuma uslubi ne na Larabci. Sukan ce lailun alyal, dare dare, wato domin ai taukidi, wato suna cikin shakka mai tsananin gaske. Saboda haka kenan kun ga abin da yasa suke inkarin Alƙur'ani ba ilimi ba ne, bal kokonto ne. Kokonto ko ba ilimi ba ne, shakka ba ilimi bace. To sannan Allah ta'ala ya ce man amila salihan fali nafsihi. Ita ma wannan rarrashi ne, wanda duk ya aiki nagari to dan kansa yi. Wa man asa'a fa alaiha, wanda ya mugusta shi ma a kansa laifin yake. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunci ba ne ga bayi. Dan haka ballantana a ce zai yi ma wani azaba ba tare da yayi laifi ba. A nan an ce bi zallamin, zallam shine mai tsananin zalunci. To in aka ce ba mai tsananin zalunci ba ne, wato mai zalunci ne wanda ba mai tsanani ba? A'a, Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci kwatankwacin ƙwayar zarra. Saboda haka baya zalunci itlaqan. Amma wannan uslubin ya zo dan in aka ce akwai abin nan uslubin kamar yadda yake a cikin ilimin ma'ani na wajen nafi ya zo tare da qaid. Idan aka ce wanda ya mugusta, wato wanda yanzu wanda ya kyautata ba a yi masa, aka yi masa uquba, wato wanda ya yi uquba ga wanda ya kyautata, wannan ba mai tsananin zalunci ba ne? To za a ce eh, wannan mai tsananin zalunci ne. A ce wanda ya kyautata kuma a yi masa uquba, ba ma wai kawai a ƙi bashi lada ba, bal a yi masa uquba, to wannan mai tsananin zalunci ne. To Ubangijinka ba irin wannan ba ne, ba mai tsananin zalunci ba ne. Saboda haka babu ma zaluncin gabaki ɗaya, kuma irin zaluncin da kuke surantawa shine mummunan zalunci ɗin. To wannan Ubangijinku abin tsarkakewa ne daga gare shi. To sannan Allah ta'ala ya ce, karanta aya biyu. Na'am.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Na'am, ya ce ilaihi raddu ilmu sa'a, ilimin tashin alkiyama ga Allah kadai ake mayar da shi. Wa ma tahmilu min unsa, babu wata, wa ma takhruju min thamaratin, babu wata, wato babu waɗansu ‘'ya'yan itatuwa, min thamaratin min akmamiha, babu waɗansu ‘'ya'yan itatuwa da suke fitowa daga kwasfansu, wato abin da ya lulluɓe su, abin da ya lulluɓe wato ‘'ya'yan itace kafin ta buɗe a hudar ta fito, Har tsiron, har ɗan itacen ya zamanto ya fito. Babu wadda za ta yi irin wannan. Wa ma tahmilu min unsa, babu wata mace da za ta yi ciki, wala tada'u, babu wata ko kuma ta haihu, illa bi ilmihi, sai da iliminsa. Wato yayin da ɗaya daga cikin izgilin da ake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi shine tashin alkiyama. Suna yawan tambayarsa, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, a cikin al'araf, sannan a cikin annazi'at, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Wannan suna tambaya ne ta izgili, wato an gaya musu to yaushe ne haka za su, suna dariya, suna wasa, suna izgili. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Waɗanda ba sa imani da ita suna gaggawa, suna cewa ta zo mana da gaggawa. Masu imani kuwa suka suna jin suna ciki da tsoro a gare ta. To shine sai Allah ya ce masa kamar yadda ya faɗa a cikin sauran surar, yace ila rabbika muntaha, yace masa kuma qul inna ma ilmuha inda rabbi. Nan kuma sai yace ilaihi yuraddu ilmu sa'a, zuwa gare shi ake mayarwa, ba zuwa gare ni ba. Wato ni ban sani ba, ba zuwa gare ni ake mayarwa ba, ya zuwa ga Allah ake mayarwa. Kuma wannan shine ta haƙiƙin ubudiyya, ka tabbatar da matsayinka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, babu wanda ya kai shi ta haƙiƙin ubudiyya. Daga ya ji ana nema a bashi wani abu na sifar Allah sai ya magana. Ƴan ƙananan yara ne suke waƙa suna cewa ga annabi a cikinmu ya san gobe, ya ce amma hadha fad'i, wannan maganar bari barta, saboda tsare rububiyar Allah. Ba wanda ya kai shi sanin girman Allah. To mu kuwa wai anan in wai kirarinmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a bashi sifar Allah, wato ka isha matuƙa, ka yi fana'i wajen shauƙi wai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarya ce, jahilci ne da yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. To kuma yayin da Allah madauki Allah sai ya ambaci kuma abubuwa guda uku wanda su ma fa kun sani cewa wannan abu ne wanda yake ku ni da ku bani Adam duk bamu da ilimin, ilimin yana wajen Allah. Shine yaushe ‘'ya'yan itatuwa suke buɗewa su fito daga cikin daga cikin
Konso,
kwasfo, kwansansu, daga cikin kwansansu yaushe suke buɗewa su fito, Allah ne kaɗai ya san wannan. Kai manomi in kai ko mai lambu sai dai ka jira ka ga ikon Allah, zai fito lafiyayye ba zai fito lafiyayye ba ka sani ba. Haka mace yaushe take ciki ba ka sani, sai dai kawai ka je kai pregnancy test sai a ga kan cewa gashi ya fito ya nuna maka positive, matarka tana da ciki. Amma lokacin da aka yi ka sani, ka san lokacin da wannan spermatozoa din ya je ya shiga cikin egg din aka yi wannan, ba yadda za ka sani. Ilimin ɗan adam ba zai taɓa sanin wannan ba, ba wanda zai taɓa sanin wannan. Da za a sanya ma mace microscope da zai rinka tafiya tare da ita don a ga lokacin da ake samun fertilization, ba za ka ga wannan ba. Haka nan ba za ka san lokacin da za ta haihu ba. Za a yi dai in za a yi CS a ce an baka lokaci da za ta yi, amma nawa ne za a sanya maka tarihin CS sai a zo a ce a kai amma canza ba lokacin za a yi ba, ko kuma lokacin da za a yi CS din likitan ya tafi hutu, sai a ce dole a yi rescheduling. Saboda lokacin da zai fito, lokacin da Allah ya zai numfashi na farko, Allah ne kaɗai ya sani. To don haka kada ku yi mamakin cewa na mayar da ilimin sa'a zuwa ga Allah. Ga waɗannan abubuwa guda uku, Allah ne kaɗai ya san su. To sannan sai Allah ta'ala ya gargaɗi da ranar lahira, ya ce wa yawma yunadihim, ku tuna ranar da Allah zai kirawo su, ina aina shuraka'i, ina wato sharikan nawa wanda kuke sanya su abokan tarayya da ni. Qalu, sai mushrikai su ce azannaka, mun sanar da kai ya Allah, ma minna min shahid, babu mai shaida akan haka daga cikin mu. Wato ba za mu shaida cewa su kinnai ne gare ka ba, sun ƙaryata kansu. Wa dhalla anhum ma kanu yad'una min qabl, abinda suka kasance suna kira a gabani a rayuwar duniya ya ɓace musu. Duk abinda suke ta faɗa suna cewa u'lu hubal suna ta yi, duk wannan ya ɓace musu. Wa dhannu ma lahum min mahis, suka tabbatar kan cewa babu matsira a gare su, ba inda za su gudu, ba inda za su tsere. Wannan zanna ta zo da ma'anar yaƙini, wato suka yi yaƙini cewa Ba su da maguda, ba su da matsera. Wannan halin tashin alkiyama kenan, wanda shi ya kamata a ce sun damu da shi yayin da suke tambayar sa'ar alkiyama, ba don su yi izgili ba, don su san wani shiri suka yi na wannan rana. Kamar yanda idan musulmi suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wani Balarabe da ya musulunta ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, mata sa'a, yaushe sa'ar alkiyama za ta tashi?" Ya ce, "Ma za a adatta laha, wani tanadi kai mata?" Wato abin da ya kamata ya zamanto shine a gabanka, wani shiri kai na ranar alkiyama. In banda haka, in ka mutu, ai kiyama ka ta yi. Ina ruwanka da abin da zai faru daga baya, yaushe za a yi tashin alkiyama? Kai taka ta riga ta zo. Saboda haka ita kuma koyaushe za ta iya zuwa. Wani shiri kai domin ta, shine abin da za ka tanada. To wannan, duk da lokacin mu ya ƙure, sai na faɗi wannan hadisin saboda daɗinsa. Ya ce, "Ya Rasulallah, ban yi tanadin yawan sallah da yawan azumi ba, sai dai ina son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so." Anas ibn Malik sai ya ce, "Ina son Allah, ina son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Abubakar, ina son Umar, kuma ina ƙauna Allah ya tayar da ni tare da su." Kuma muna son Allah, muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son Abubakar, muna son Umar, muna son sahabbai, muna son Ahlul Bait, muna ƙauna Allah ya tayar da mu tare da su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu. Baiwar Allah da muka yi mata jana'iza, muka yi sallar gawarta, Inna Waziri Ibrahim, mai ɗakin Alhaji Waziri Ibrahim marigayi, kuma mahaifiyar makwabciyarmu da take nan gabas da mu da masallaci, Hajiya Amina Waziri, kuma mahaifiyar abokanmu su ma marigaya, Baba Gana da Muhammad, muna roƙonka Allah ka gafarta musu baki ɗaya. Allah ka gafarta mata, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka ba ma danginta haƙuri. Akwai ɗan uwanmu shi ma wanda yau da ranar nan ya yi mutuwa ba zato, Alhaji Dasuki Imam, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka ba da haƙurin wannan rashi, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka sa kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، ووفقنا يا رب للصيام والقيام على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر الإسلام وأهله في كل مكان. اللهم كف عن المسلمين بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.